To alhamdulillah Sheikh, akwai muna da tambaya guda ɗaya wadda kusan kai ne mafi dacewa da ka amsa ta. Daga cikin abin da ke yawo yake tada ƙura musamman a kafafen sadarwa a wannan 'yan kwanaki shine akwai maganan taron Quran Festival da muka ga shugaba na ƙungiya na ƙasa ya fito ya magana za a yi, kuma mun tsinci wani rubutu a shafinka na Facebook wanda ka yi shi da yaren Turanci, ko in ce da Hausa, amma dai wanda ya shafi wannan ɗin. So za mu so mu ji da gare ka, shin wannan abu ne da yake da asali a addini ko yake da wani mafaka da za a iya bashi addinance, ko jama'a ba su fahimci yadda abin yake ba ne?
Kasan mutane, musamman kuma harkar social media, yana da fa'ida, sannan kuma yana da hargitsi irin nasa.
Mai tarin yawa.
Saboda haka wani shi daman akwai abin da ya dame shi, ko yana rikici da wani, ko yana rikici da wata manufa da sauransu, kusan dandali ne da zai zo ya hushe haushinsa. Kuma in ya zo hushe haushin, ba wai sai ya yi adalci ba, saboda haka kawai maganganunsa kawai zai yi.
Ya dai huce wannan haushin.
Yawwa, shi asalin wannan fikirar wani ne bawan Allah, kuma an riga an san shi, mutum ne wanda yake kusa da harkar addini da kuma malamin musulunci, wato abin nan MD na NNPC, Alhaji abin nan Mele Kyari. Duk wanda ya san Masjidin Nur ya san su ne shugabannin wannan masallaci. Don ko kafin ya zamanto MD, kuma bayan ya zama MD bai daina ba, shine mai ba da sanarwa a masallaci, shine mai komai, duk da wannan matsayi da yake da matsayi da yake da shi babba.
Matsayi ne kuma mai rudi.
Yawwa, to kaga dai mutu a ce MD ne na NNPC, ai ka san kuma an kai inda aka kai. Amma za ka same shi mutum ne simple, kullum yana masallaci, yana abubuwansa. To kasancewa sa Barbare, mutumin Maiduguri, a riga an san Bare Bari su riga sun shahara da harkar karatu. To shi gidansu gida ne na harkar tsangaya. Shi ma kuma kullum yana alfahari da cewa shi ma ya tashi cikin harkar karatun Ƙur'ani da sauransu. Kuma a gidansu yanzu haka suna da Alƙur'ani wanda rubutun hannu da ya zarce shekara 300.
Ya Rab.
Yana tunanin, duk da dai mai hidimomi ne na addini kamar da na ce, yana abin nan, mai zai wa Alƙur'ani ya yi wani abu haka da abin nan wanda yake tamkar gadon gidansu ne. To saboda haka ya yi tunani, na jin ko garin dube-dubensa ya ga abin nan Indonesia akwai abin da ake yi, Ƙur'ani festival haka. Festival yana nan kamar abin da za a ce buki ko abu mai kama da wasan gona. In za a fassara shi da Larabci, ana fassara shi da mihrajan. Duk da dai asalin kalmar mihrajan din ma Iraniyanci ne, Farisanci ne, amma da yanzu an larabce shi, ko da Larabcin haka ake cewa. To saboda haka almajirai da yake yawan hulɗa da su haka, don ni ina Lagos ma, na je conference, international conference da aka yi A Lagos.
a Lagos.
Na tare da Alƙadi Murtala tare, shi ma duk mun je conference ɗin tare da shi. To da jirgi na kashi gari zan hau jirgi zuwa Yola daga Lagos, kuma sai aka ce ai gashi nan ana buƙatar mu saboda akwai shawarwari. To ya dai gayyato mutane. Na ga mu mutanen ƙungiyar Izala kai tsaye, shi shugaba yana ciki, kuma ni ma ina ciki. To amma dai saboda alakarsa da shugaba, kamar da na ce, duk mai alaka ne da mutane sosai, shi ya yadda shugaba shi yake jagorantar abin a wannan zama duk da yana ciki. Kuma an gayyato, na sani ga akwai Professor Mansur Sokoto, ga Dr.
Sokoto.
Bashir Umar Ali na Ali Umar Kano.
Ali Umar Kano. Masallacin Alfurkan.
Yawwa, ga Shekul Islam Muhammad Abdul Wahab. Duk suna ciki. Akwai
Wato lallai Sheikh, ban tare numfashinka ba, kamar yadda ka faɗa hushe haushin sai ya zamto na Malam Balalau kusan ita ce ya tsole ma jama'a ido.
ai shine Harkoki ne na mutane da Haka ai ba abin da.
Ya Rab.
To kuma akwai shugaban ƙungiyar yan musabaka, na jin malami ne ma ABU.
Nan Zaria.
A nan Zaria, shi ma yana ciki.
Akwai shugaba na ƙungiyar 'yan tsangaya, shi ma dai yana ciki. Mutane dai haka da ɓangarori. Akwai ma Yarbawa kaɗan daga ciki wanda aka samu suna da harkar Ƙur'ani. To shi ne ya zo ya ce to ga dai shi, ga tarihinsa. Kuma kamar yadda na ce dama duka dai mu mun san shi, mutum ne mai abin nan, kana MD Amma kuma za ka tashi kai ne mai ba da sanarwa a masallaci, ai kaga ba kowa ke wannan ba.
Addini da taimakon addini.
To saboda haka shi yana so yi wa wata hidima ta abin nan Alkur'ani tun daga tarihinsa. Amma shi a Indonesia ga abin da ya gani yasa muka ga abin nan hoton gashi gashi, amma shawarwari ne. Saboda haka mu muka yanke ga ce to ai mu ga abin da ga yadda ya kamata. Saboda haka ai da Larabci aka fidda shi. In ka dubi akwai account nawa da kuma page nawa. Shi wannan na Turancin fassara shi suka yi, wasu suka fassara shi.
Fassara shi aka yi.
Saboda haka za ga abu ne ba maganan ma festival a ciki, abu ne mu'tamar ne, abin nan conference.
To ya aka yi sunan festival ɗin duk ya kama bakin jama'a?
Festival din Shi shugaba, ina jin lokacin da ya zo bayani, ya yi amfani da festival din da shi Mele Kyari dama asali don yana Yauwa, yana tunda daga can Indonesia festival din ne su suke kiran abin.
Ya taka sawun ɓarawo.
To amma ba mun ga duka yadda tsarin, mu kuma sai muka tsara muka ce haka ya kamata.
To ni tambaya a nan, malam, shine shin shi taron yana da madogara addini?
A to ai ba wani abu dama, ai wannan hidimomi ne ba muna ana yi ba kullum abin nan.
Bai saba ma kamar yadda jama'a suke kallon?
Ai ba wani, ai ba abin nan. In ka karanta shi ai ba wani taro ne da za a yi saboda za a yi kaza, za a abin nan, har akwai muhadarori a ciki, sannan kuma za a dubi ma yadda za a ba da shawarwari, a dubi irin turasin irin karatunmu na gida. A karatunmu na gidan ma akwai irin yanayi tsari irin na karatun bare-bari, a samu wani wanda zai yi bayani akan wannan, irin na Hausawa da na Nufawa da na Yarbawa. Sannan kuma wanda suke ƙwararru a harkar tajwidi su ma su yi bayanin su. A samu masu muhadara yadda za a jawo hankalin wanda da suke yi ba tajwidin, a kwadaitar da su. In ka duba ai duk manufofi ne wanda suke masu, ai ba wani abu, ba komai.
Wasu daga cikin mabiya masu cece kuce suna ganin abin kamar ya zama shinkafa da wake ga ƙungiyar Izalatu Jama'atu.
A'a, to ai ba ƙungiyar Izala ne ta gayyato mutane ba.
Gyara gaba.
Ai ba wai, ai na ga maka ga wanda ya gai kuma abin da ban ambata ba har da abin nan Sheikh Ibrahim Dan Nasiru Bauchi, abin nan da kuma Karibullah da ɗansa, mutane biyu daga wurin Kadiriya. Ai gayyato su akai, gayyato mu akai, kuma sau nawa muke haɗuwa dama.
To ba mu san ko malam ya iso gare ka jin cewa taro ne da ake yi don ku yi kamfen a shekara ta 2027 ba.
To wannan dai ai yana daga cikin abin nan kamfen da muka yi, ai mun shi ne da manufa. Muslim Muslim ticket, ina daga cikin wanda ya ta rubutu akan wannan, kuma na faɗi hujjoji na. Kuma Allah dai ya sani, ai ba in don magana kuɗi ne, ai mu mun fi kusa da Atiku.
Kwarai da gaske.
Kuma duk kuɗin da watakila mutanen APC za su bamu, in Atikun shi ma za mu yi ba zai bamu ai.
Haka ne.
Amma ni maganan Muslim Muslim, saboda na riga na san sharrin da ake yi. Akwai manya-manyan ƙungiyoyi a nan Afirka wanda akwai ƙungiyar take Accra, akwai can America a Washington akwai ta babbar ƙungiya. In ka dubi irin sharri da suke wa Najeriya, musamman wannan ta a karanta Afirka, ita so a Afirka ma a wurin su wai musulmi kashi 43 na jama'ar Najeriya.
A Najeriya?
Kwarai da gaske.
Babban magana.
To saboda haka kuma mun san ƙarya ce. Saboda haka Muslim Muslim mu da dalilin da ya sa muka goye shi domin mu ɗaga ma'anawiyar musulunci ne. Kuma gaskiya buƙatar mu ta biya. Kuma lokacin da muka goyi bayan, ni dai ni ina magana, duk wanda yake bin shafuffuka na ta faɗin wannan, kuma ban daina ba har yau har gobe, dama bana kuma na dama ina ga Buƙata ne a wuri na kulliya ta biya kuɗin sabulu.
Yawwa, to zaka kai ni zuwa ga tambaya ta ta gaba. Allahu akbar.
Ba wani abu a ciki.
Allahu akbar.
To amma dai shi wannan festival ɗin, abin nan, abin da ake kira festival ɗin ko mu'tamar da yake asalin sai da muka tsara, in ka duba abin nan, wani abu ne da ya dace da addini sosai. Muna ga wannan bawan Allah da ya shirya abin, babu wani sa Allah ya bashi ladansa.
Babu wani sabawa a ciki.
Kuma dama kamar da na ce tarihinsa an riga an san shi mutum ne mai addini da wane ne da sauransu.
Ai malam, ko a hakan ma fa'idar da ya bamu ce kutan cewa gwamnati ta shirya, kaga bai taso ba.
Shi ne a'a, ba amma dai shi jami'i ne na gwamnati.
Ballantana haɗa wata ma'ana ta biyu ma kenan.
To amma jami'in gwamnati ba dan adam bane.
To ai kasancewar shi jami'i shi ba gwamnati ba ne, ƙwarai, kuma musulmi ne taka.
Yawwa, ƙwarai da gaske. Shikenan.